Iya ‘yan uwa, ku taho mu je Birnin Kudu, zuwa ga Shaihu Abubakar Birnin Kudu, masanin kitabu gami da sunnar Ahmadu, masanin aƙida mai kira kan gaskiya. Dakta fitaccen malami a gwagwarmaya da ya samu shaidar jami'ar Islamiyya, ga kyan hali da zama da kowa lafiya, fatan mu Allah daɗa wa dakta juriya. Tafsir na Alƙur'ani zai kawo mana da dukan bayani har da sharhi zai mana.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna godiya ga Allah ta'ala da ya sare mana haɗuwa a masallacin Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa a wannan maraice na Alhamis, a 16 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 a lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine biyar ko? Na 5 ga watan uku a shekara ta 2026 a lissafin miladiya. Wannan zamanmu na 13 kenan a abin da muke karantawa a tafsirin Suratul Ma'ida. Kamar yadda muka ji, har yanzu muna aya ta 4, faɗin Allah ta'ala: yas'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibatu wama 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru isma Allahi 'alayhi wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Muna cikin karatun abin da Malam Abdurrahman bin Nasir ya rubuta mana a wannan babban littafi nasa na Taisirul Karim Rahman fi tafsiri kalami al-Mannan. Za mu tashi inda ya ce al-thalithu ishtirat an yajrahahu al-kalb, ko? Kafin nan wani ya rubuta tambaya tun jiya da yake take da alaka da wannan darasi. Yana cewa, malam, tambaya ta ita ce, a darasin da aka yi akan mushe, malam, za ka iya cin mushe a lokacin da kake halin yunwa ba mai taimaka ma, a lokacin da kake gaba jeji baya jeji? Za ka iya in ka ga mushe ka ɗauka ka feɗe ka gasa ka ci? Ai mun yi wannan zancen. Ɗan agaji ne a waje yake ya miƙo takardar. Ya halatta. Dama abin da aka hana mutum shine ya yi guziri yawwa, ko ya ce bari ya ƙara guziri ya tafi da shi gaba. Amma idan a nan zai ci saboda rayuwarsa, yana samun rai da lafiya, ya ji kalau, sai ya wuce, sai bashi a wurin yau, kada ya wuce iyaka. Shi kuma wannan ya ce, salamu alaikum malam, menene matsayin moringa a yau? To ni a sauraron Ni ban san moringa ba, amma yanzu na tambaya, na tambayi malam da malam suka ce ai sun san shi. Wai ni na ɗauka moringa abin nan technical name ne na zogale ko? Yawwa, na san daga cikin biological botanical ke sorry botanical name na zogale shine moringa. To da na ji an faɗi wannan sai ce a to zogale ko ai halin ne ba shi da matsala. To wala ashe wani abu ne wai da ake tsotsa ke kome na? Ko da shi?
Kamar Angur irin na da, kamar angur na da.
Wallahi ban da yau ban taba ji ba. Na?
Kamar angur na da, angur na itace.
Shine har malam yake faɗa wai har ku saurara mana. Ku saurara da Allah. Malam shine ke gaya mana har wai ana ce mata wai tabar yan izala. Har kirarin ta kenan. Wallahi ban taba ji ba. Yau. A wannan garin, iya nan garin ake yi? Ya arewa. Ban taba ji ba. Mu dai a izalar can ba mu san wannan abun ba har yanzu a zo a ce bai kamata ma a kawo ana haɗa shi da izala. Bai kamata ba. Inda an ce da arewa ne, ai kaga ba na wasu mutane ba ne, ma'ana ana ga kamar waɗanda suka haramta shan taba sukan ɗan tsotse ta ko? To. Na'am?
Ba a wa'azi a
Wasu sun kisi wa'azi a kan saboda suna sha? To, me take yi a jikin mutum ko kamar taba take? Na'am? Na'am. Saurara mun. Dala a saurara. Za a yi tun da dai aka kai tambaya kai, insha Allah za mu bayani. Ko gun likitoci ko wurin waye duk za mu ƙara neman, ko ku banni sai gobe in yi bayani. Yawwa, insha Allah. Har addiction ana samu. Har dai abin da yake yana jawo addiction irin wannan.
Wani har bayan gida yake in ya sha mara. Sai bayan gida.
Irin sa a kurkura za ta shiga layin kwaye-kwaye ke. A to gaskiya bai halatta a ci irin wannan abun ba. Tsakani da Allah yana da muhimmanci, kuma ma duk abin da za a dangana shi da taba akwai, ko ba komai akwai hasarar kuɗi, ko ba haka ba, tunda ba wani amfani da take jawo. Yawwa, to kuma idan har akwai cutarwa to ba tantama haramu. Yawwa, ba tantama, saboda duk abin da yake menene at-tayyibat, ku dai kun karanta jiya menene ake nufi da at-tayyibat? Ma fihi naf'un wala aw ladhatun ko wala yadurru bil badani aw al aqli. Yawwa, wannan shine mene at-tayyibat kamar da malai fassara mai. To duk abin da ba wannan ba kuwa sunansa me? Khabith. Yawwa, to kaga kuwa wannan zai zama yana cikin waɗannan khaba'ith, amma insha Allah za mu ƙara magana akai. Saboda ni ne mamaki ban taɓa jin wannan sunan ba. Allah ya kyauta. Ma hada da wannan gobe insha Allah da sai mu. الشرط ko الثالث اشتراط أن يجرحه الكلب أو الطير ونحوهما. Sharaɗin cewa shi karen ko tsuntsun da makamantansu wanda aka tura domin farauta, sharaɗi ne sai ya ji wa abin farautar ciwo, sai ya ji masa ciwo, ya tsuwurwuce shi sosai. Li qaulihi, saboda faɗinsa, minal jawarihi, Ma'a ma taqaddama, tare da abin da ya gabata, min tahrimi al-munkhaniqa. Yawwa, kar a manta, saboda in ka hada wancan wadda ba ciwo aka ji mata ko aka ma aka wato aka gatsa jikinta har jini ya fita, kawai nauyin dabban ne ko shi karen ko wani abu ya makure mata wuya kawai haka, ba da akaifarsa ba, yawwa, da wani ɓangare na jikinsa, ba gun kaifin ba. Inda gun kaifin ne ya kama wuya, wannan ba matsala, dama haka yake kama abu ya kashe. Amma in ba da haƙoran ya amfani ba, to shine ake zance cewa wannan baya halattarwa a wannan ƙauli. In an fassara abin da ake nufi da aljariha, shine abin da zai jiwa dabba rauni. Yawwa, sai ce ta in ka haɗa wannan hukuncin tare da abin da ya gabata na bayanin haramcin maƙurarriyar dabba wadda aka makure ta har ta mutu, to abin zai bayyana gare ka. Sai ce falau khanaqahu kalbu, inda shi wannan abin farautar ko barewar ce ko ƙasa da ita ko kurege ko makamancinsa daga cikin abubuwan da ake ci ɗin, idan karen ya makure shi, au ghairuhu, ko wani karen, au qatalahu bi thiqalihi, ko ya kashe shi da nauyinsa, kawai ya kwanta a kansa ya fi ƙarfinsa ya danne shi har ya mutu, sai ce lam yubih, to wannan ko lam yubih, wannan bai halatta ba. Yawwa, lam yubih, wannan bai halatta ba, saboda ya shiga layi ne almunkhaniqa, abin da aka kashe da makure. Eh, hada to shine malam yake cewa wannan bina'an ala anna aljawariha allati yajrahna as-sayda bi anyabiha aw makhalibiha. Wannan in mun ɗauki fassarar cewa abin da ake nufi da aljawarih su ne dabbobi masu farauta waɗanda suke jiwa abin farautar tasu rauni da haƙwaransu na yaga ko kuma da akaifa. In mun fassara abin da yasa ake kiransu jawarih shine wannan yakushin da suke hasu gatsa su jiwa dabba ciwo, to wannan shine za a fassara abin haka. Don haka sai ya zama wadda aka makure ta kaga ba a ji mata ciwo ba, don haka bata halatta ba. Sai ce wal mashhuru, amma abin da ya shahara wajen fassarar wannan abin da ake nufi da aljawari, ya ce annal jawariha bi ma'ana alkawasib. Alkawasib da ba'un, yawwa, alkawasib su ne masu kasbi, duk wanda zai tsoruci abu ya kamo shi. Eh, ma'ana tsoruta shine kayi ƙoƙari kai aiki ka samu. Kaga kuwa mai farauta ai yana ƙoƙari ne, yana wahala ya samu. To ta duk yadda ya samu inda ya kamo, to kawai farauta yayi. Kun gane bambancin kaulin biyu? Yawa, in an fassara aljarih da cewa mai jiwa abu ciwo, to sai an ga cewa ya ji masa ciwo, ya huda jikin da haƙwaransa ko kuma da mai a kaifa farci. Yawwa, idan kuwa ba wannan aka samu ba, sai a ce to maƙure waye da nauyinsa, to sai a ce wannan munkhaniqa ce, don haka bata halatta ba. Amma sai ma ne yake cewa amma gaskiya mashhurin fassara da tafi shahara a gun malamai cewa aljawarih ba wai masu jiwo abu ciwo ake nufi ba, ana nufin waɗanda za a aika su su kamo abu su samo shi. To in ko abin da suka samo ne, to koya suka samo shi, ko da danne shin suka yi, to bai fita daga cikin abin farautar da ya halatta. An gane abu? Wannan kuma shine mashhuri a kutubul lugha, abin da ake nufi da wato abin nan aljawari. Gaskiya ne, shine alkawasi, ai almuhassilat, ka gani, lis-saidi, masu samo abin farauta, wal mudrikatu lahu, masu riskarsa su tabo shi su kamo shi su kawo. Kaga kuwa in aka fassara shi da wannan, to duk yadda dabba ta samo abu, ko makurewa ne ko jin ciwo, to kawai ya halatta ce.
Wannan na biyun ai yafi sauƙi ko? Yawwa, kuma dai yafi tafiya da ma'anar da ahlul lugha ma suke kiran wato aljawari. Fala yakunu fiha ala hada dalala, don haka babu abin da zai nuna wancan ra'ayin na farko a wannan aya. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Arrabi'u, abu na huɗu na fahimta a wannan aya, jawazu iqtina'i kalbi saidi, halaccin mallaka shine iqtina'i, halaccin mallakar karen farauta. Kama warada fil hadithi as-sahih, kamar da ya zo a hadisi ingantacce, al-Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito daga hadithin Abdullah Ibn Umar cewa man iqtana kalban, sai ce illa kalba saidin aw mashiyati. Yawwa, fa innahu yanqusu min ajrihi kulla yawmin qiratani. To a kowace rana ana yanke masa ladan da ya kai ƙiraɗi biyu daga ladan ayyukansa. Duk wanda ya mallaki kare haka kawai kare, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam istithna'in ya cire karen farauta da karen dabbobi. Yawwa, shine wanda ake tura shi yayi kiwo da dabbobi. Yawwa, a wata riwaya akwai na hirasa, na gadi. Yawwa, wanda yake gadi, wanda shi kuma ba pet aka ɗauke shi a cikin gida ba. Yawwa, bai halatta mutum ya ɗauki kare a matsayin pet haka ya bashi a cikin gida yana ta yawo ko ina da ko ina ba. Wannan yana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wannan mun karanta shi a Umdatul Ahkam ko? Ko da ke a dutse ne muka yi wannan darasi. Amma wanda yake an halatta riƙonsa, wanda ake farauta da shi, da wanda yake gadi, a yi masa ɗaki ko gida a wajen gate ko a waje, amma da daddare lokacin da zai aiki a sake shi ya zazzagaya cikin gida, gidan mutum mai gate ne kenan, amma ba ya hana mutane zaman lafiya a unguwa ba. Mutum ba shi da iko, bai halatta gare shi ya saki kare ya hana mutane zaman lafiya. Wannan ba daidai ba ne. Amma ya sa shi iya inda yake cikin ikonsa, inda mutane suna wucewa a lokutan da shi yake baccin, kaga bai halatta ya sake shi ya hana mutane wucewa ƙofar gida ba, tunda ƙofar gida ba mallakarsa ba ne, titin jama'a ne. An gane wannan? Da Allah a kula da waɗannan abubuwa ɗin. Na kula harkar tarbiyyar karen nan ta ɗan yawaita, yana da muhimmanci iyaye su tsoratar da 'ya'yansu su hana su wannan lamari. Duk abin da ba wani amfani na shari'a zai kawo ba, galibin su ma dama kawai sai dan su fita wannan farauta ɗin, to su samu musu wani wuri da za su riƙa ajiye su a cikin gida, ya yi masa ɗaki kuma ya ba shi abinci. In ya gaba zai iya ba, kun ga sallamarsa zai, amma ya bashi ya je ya nemo, yana cin na mutane kuma yana kashe kajin mutane, wannan duk bai halatta ba. Allah ta'ala ya tsare. Mun ji wannan hadithi ko? Yawwa. Sai ce ma'a an naqtina alkalbi Muharram, tare da cewa mallakar kare haramun ne. Yawwa, sai wancan da aka keɓe. Ya anna min lazimi ibahati saidihi, to abin da yasa aka ce wannan na farauta an halatta shine min lazimi ibahati saidihi, daga cikin abin da halatta cin abin da ya farauta yake lazimtawa. An gane? Yawwa, cin abin da ya farauta ba ya halatta ba? To, in kuwa ya halatta a ci abin da ya farauto, wata alimihi da kuma a ilmantar da shi, to daga cikin abin da yake lazimin wannan abubuwan guda biyu shine jawazaqtina'ihi. Yawwa, halaccin a mallake shi. An gane? Yawwa, li'anna jawazaqtina'ihi min lazimi ibahati saydihi wa ta'limihi. An gane? Yawwa, Halaccin wannan mallakar tasa shine lazimin abin da shine result na tilas, shine ma'anar wannan. Yawwa, na halaccin cin abin da ya farauta da kuma karantar da shi. Me ake nufi duk da wannan larabcin? Ma'ana, tun da shari'a ta halatta ya farauto ya kawo maka, kuma ya halatta ka ci wannan abin da ya farauto, kuma kafin ya farauto sai ka koya masa, to wannan ya nuna ai sai ka mallake shi, domin ba za ka aiki karen da baka koya masa ba kuma ba naka ba akan dabbar da kake so ka farauta, sai kana da iko a kansa. To lura da haka ya halatta a mallaki karen da za a yi farauta da shi. An gane? Sai ya zama tun da dama kuma nassi ne na hadithin, illa kalba saidi, an cire shi a ciki tun a nassin hadithin. Yawwa, don haka babu wata matsala a kansa. An fahimci abu? Alkhamisu, matsala ta ko fa'ida ta biyar, a taharatu ma asabahu famul kalbi min as-saidi, tsarkin abin da bakin karen ya taba na dabbar da ya kamo. Inda karen ya sa bakinsa ya jiwa dabbar ciwo, wannan wurin da ya taba a dabbar ai ya gatsa, kuma ya sa haƙorinsa cikin nama, yawunsa ya taba. To shari'a ta halatta wannan duk da hukuncin in kare lallage a ruwa, mun san hukuncin ko? To amma a wannan gurin shari'a ta halatta. An gane? Abin da inda ya sa bakinsa ɗin nan halal ne, ba komai. Yau. Li'anna Allah abahahu, domin ku Allah ta'ala ya halatta a ci naman, walam yadhkur lahu ghaslan, bai ambaci cewa a wanke ba. An gane? Bai ce a wanke ba. Tunda bai ce a wanke ba, fadalla ala taharatihi, wannan ya nuna wurin mai tsarki ne. An gane? Yau. Sai idan mutum yana so ya wanke ne don tsafta, amma ba don shari'a ta ce wannan gun najasa ba ne. Ma'ana nan maganar najasa ake, domin a tabbatar da cewa abu kaza najasa ne shari'a ce take yi. To babu dalili a wannan aya cewa nan inda ya sa bakinsa ɗin najasa ne. An gane? Amma in don tsafta za ka wanke don ko tsoron ciwo, wannan wani abu ne daban. An fahimci abin? Yawwa. Amma ba a ambaci a shari'ar ko a ayar kai, ba a ambaci cewa a wanke wannan guri da karen ya sa bakinsa ba. Ya bayyana? Yawwa. Sai ce fadalla ala taharatihi, wannan ya nuna cewa wurin mai tsarki ne. As-sadisu, kun ga fiqihun malam a cikin tafsirin nan. Yace fihi fadilatul ilmi, kuma da malam faqihi ne. Suna faɗin in ka karanta ma dai littattafan malam zaka gane faqihi ne, littafansa a usulul fiqh, littafansa qawaid fiqhiyya, masalolin fiqhu da ya tattauna na zamaninsa, zaka ga cewa lalle wannan malami ne da adraka ilma salaf min khilal qira'atihi alwasi'a wastafada min ulum almutaakhirin. Yawa, ya riski ilimin magabata ta hanyar yawan karance-karancensa, dan a zamaninsa suna cewa ba mutum da ya tamakkuni da littafan malam Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim irinsa a zamanin da yake da rai. Saninsu da mai da hankali a kansu da karance-karancensu, ya yi tabahuri sosai a ciki, kuma Allah ya ba shi kwanya ba ta wasa ba, da riƙe abu da kuma zuzzurfan hankali na fahimta. Kwanya ta hadda daban, Kuma hankalin idraki da fahimta da warwarewa da fayyacewa da tantancewa da rarrabewa da kakkasa abu da fahimtarsa, ko da sanya shi gida-gida daban-daban yadda za a gane shi, kuma wannan wata baiwa ce ita ma daban. To duk wannan abin Allah ya hore wannan bawan Allah. In ka karanta majmu'arsa zaka ji daɗin, ga daɗin karatu. Larabci salis irin dai da aka san larabcin malamanmu, ba ruwansu da takallufi, ba kwakwale-kwakwalen sai an nuna an iya literature ba ne. Larabci ne na da'awa, a gaya wa mutane addinin Allah. Yau tare da wancan ɗin duk akwai shi, akwai shi, an san shi. As-sadisu, matsala ta shida ko fa'ida ta shida, fihi fadilatul ilmi. Wannan aya tana karantar da mu falalar ilimi, cewa ilimi yana da falala. Wa annal jariha al mu'allama bisababil ilmi yubahu sayduhu. Kuma ne wato kasancewar dabbar da ake farauta da ita, kare ko damisan ko shaho, wanda aka ilmantar da shi, aka yi masa training, saboda wannan ilimin ne aka halatta a ci abin da ya farauta, ko? Yawwa, tu'allimuna hunna mimma allamakumullah. Wal jahilu bit-ta'limi, wanda ya jahilci ilmantarwa, ma'ana ba a ilmantar da shi ba, ba a yi masa training ba, la yubahu saiduhu, to abin da ya farauta ba za a kawo ba, za a ci ba. Kun ga duka dabbobi ne, wannan an koya masa, wannan ba a koya masa ba. To idan wanda ba a koya masa ba ya je kamo, ko da farauta ce, ba za ka ci ba. Amma wanda ka koya masa, to shine ya halatta ya kawo maka ka ci. Tunda kun ga abin da ya kamata a fahimta dama, farautan nan ko da an kashe abin farautar, an halatta maka kaci, ko? So ake a fitar maka da ita daga cikin hukuncin mushe, a baka dama ka ci. Shi ko abin da zai fitar da abu daga mushe shine yanka na shari'a. To baka samu damar kayi ba, substitute ɗinsa, abin da zai wakilce shi ya zama a madadinsa, kaga yana buƙatar ya zama akwai halaccin shari'a. To halaccin shari'ar shine aka yi maka waɗannan sharuɗa, ya zama kai ka koya masa, kai ka aike shi, ka yi bismillah, kuma dan kai ya kama. Mun fahimci wannan, duk mun karanta. Yawwa, ba dan wani ya kama ba, ba dan kansa ya kama ba. Yawwa, dan kai ya kamo. Dan in ya kama kawai sai kaga ya fafe ciki yana ya fara ci, to ka san ba naka ba ne, ya riga ka, sai haƙuri. Yawwa, to amma in kaga ya kama ya tsaya yana haki, yana lallagensa akan wurin, yana jiran ka zo, kana zuwa ka san naka ne, sai ka ɗauka sai ka tafi, kuma za ka ga ya bi ka, shi ba zai ci abin ba. In ba ka ɗauka ka ba shi ba, ba zai ci ba. Kun ga ilimi yakan sa wani karen ya fi wani mutumin yin abin kirki, ko? Eh, wani in ba shi da amana, duk ilmantarwar da kake da shi kai masa, sai kaga ya ci amana. Ga ilimin amma ya ci amana. Kare ko ba zai ci ma amana ba. Yana cikin abin da ake yaba masa in dai aka masa training, saboda ya san daga ran da ya yi saɓanin abin da aka yi masa training, to korarsa za a yi daga gida. To shi kuma ɗan gida ne, yana son ka mai da shi ɗan gida. Yauwa, yana son ya zama naka ne, yana niƙe ka kullum. To da ka kore shi, gare duk abin da zai haƙura da shi ya haƙura da shi. To inda an masa training sai ka ga bai saba ba. To da mamaki ɗan adam kai masa training kuma ya ci ma amana. Allah ta'ala ya kyauta. Wannan ba fifita kare ne akan ɗan adam ba, amma fifita halin kare ne akan halin wani ɗan adam. Wani ɗan adam. As-sabi'u, Abu na bakwai, anna lishtighal bi ta'limil kalbi, cewa shagaltuwa da ilmantar da kare ko abun farauta, aw tsairi ko tsuntsu, aw nahwihima, laysa madmuman. Yawa, ka ɗauki lokaci kana ta training ɗin kare, to ba abin zargi ba ne. Kar a ga kana yi a ce da Allah ji masu ɓata lokaci. Muddin kare ne na farauta kuma yana bin sa, sun fita jeje ne masa training, yana gudu yana bin sa, yana nuna masa ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi. To wannan karkace masa gaula ko yana ta ɓata lokaci. An gane? Yawwa, yana yin abin da Allah ya halatta masa ne. Walaysa min al'abath, wannan baya cikin wargi da wasa. Wal batil, ba kuma shirme ba ne, ba bata lokaci ba ne, ba barna bace. Bal huwa amrun maqsudun, wani abu ne da ake yin sa da manufa, da ake yin sa da manufa, li annahu wasilatun li hilli saydihi. Yawwa, domin kuwa shine wasila, ita ce wasila, ita ce hanyar halaccin halatta abin da shi ya farauta, shi wannan kare ko? Yawwa, hilli ne ko? Ba halli ba. Li hilli saidihi a walintifa'i bihi, da kuma amfanuwa da wannan abin farauta din. Tunda ku haka ne, to kar a ga mutum ya riƙe karensa yana koya masa, a ɗauke shi a ce ya shiga harkar wasa, ya shiga wurgi. Irin da yadda misali ko wani mai hali ne ka gan shi yana wasa da karensa kuma yana koya masa wani abu ne, to kar ka zarge shi cewa yana kashe kuɗi ko yana kaza da kaza ko yana ɓata lokaci ko yana wargi. Ƙila ma wani ya ce masa kuɗin dama na sata ne da sauransu. Wannan irin ɗabi'ar ta mummunan zato ga mutane yana da kyau duk musulmi mu guje ta. Akwai wani hali da mu dai yanzu a tarbiyyar Hausa Fulani ya yaɗu a tsakaninmu, ƙaddara cewa duk wani babban mutum to kawai azzalimi ne. Wani abun ba daidai ba ne, shi kansa zalunci ne. Daga kaga mutum ko wata baiwa da Allah ya masa, haka kawai sai ka ji ka tsane shi, mutanen banza, munafukai. Haka kawai kana zaune a gindin bishiya, ko ya yi sabuwar mota ko Allah ya bashi wani matsayi, haka kawai sai ka riƙa zaginsa. Ba wannan ba hankali ba ne, ballantana ya zama shari'a. Ba daidai ba ne. Sai ga wani mutum haka kawai ko ya ɗauko abin da ya halatta gare shi, sai ka ga ka shiga cikin rayuwarsa kana zaginsa. Yawa, to in ka ga mutum ko da karensa in na farauta ne kuma yana masa training, to karka ce masa mutumin banza ko dan ɓata lokaci ko an saci kuɗin mutane ko makamancin wannan. Duk abin da ka faɗa dangane da mutum, in ƙarya kai masa fa gobe kiyama sai an tsaye da kai an tambaye ka. Kaga ko ai ka tsare kanka daga a ɗauke maka ladan sahun gaba da kake zuwa ko? Yawwa, domin daga cikin wannan kayan naka masu tsada kai da kake zuwa sahun gaban kake riko da sunna, kake aikin kirki ko? To a zagin mutane wannan abin da ka mallaka na lada wanda Allah zai baka gobe kiyama, to sai a ɗiba kuma a ciki a bai waɗannan da ka zage su da suna wucewa, kaga ba su ma san kayi ba, amma ka rage musu zunubi. Allah ta'ala ya kyauta. Na aka shi yasa dan Allah mu yi amfani da bakinmu wajen faɗin alheri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa koya mutum yayi abun banza ba. Yawwa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Me yasa al-Imam an-Nawawi, Allah saka masa da alheri, ya zabo irin waɗannan hadisai ne tara a arba'un an-nawawiyya? Duk kun haddace, saboda waɗannan hadisan nan 42, wallahi in ka riƙe su a rayuwa zaka fahimci musulunci yadda ya kamata. Sun ishe ka basic understanding na me ake cewa musulunci, sai kuma ka je ka buɗaɗa ka ƙara sanin sauran abubuwa. Amma zai koya maka abin da ya shafi aƙida, zai koya maka abin da ya shafi ibada, zai koya maka kuma abin da ya shafi sumuwil akhlaq, yawwa, ɗabi'u masu kyau.
Allah ta'ala ya saka masa da alheri da wannan ikhtiyari. Don Allah mu riƙa amfani da bakinmu wajen abin da zai amfane mu. Duk abin da yake gulma ce, ƙarya ce, ƙazafi ne, cin mutunci ne, ko mutum ya ji ko bai ji, wani lokacin ma da wasa mutum zai faɗa ko a hira kawai an saba saboda zaman majalisa, kowa ya wuce sai an faɗi wani abu a kansa. Shi yasa yake da hatsari wannan zaman majalisa da muke yi kullum sai mun faɗi wannan. Duk da an ƙi dainawa, duk da dai sun ɗan ragu majalisun ko? Kun ƙara ƙirƙiro wasu? Majalisa haka kawai a fito tun safe a zauna akan tebur a ƙofar wani gida, ba abin da ake yi. Wanda ya wuce ya tsaya kun gaisa, mutumin kirki ne. Wanda ya wuce ba ku gaisa ba, a faɗi to an ɗaga kai an yi kaza da kaza da kaza. Wallahi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma wannan duk alamu ne na rashin aikin yi. Idan mutum yana da abin yi, yaushe kake da lokacin da zaka zauna ka ɓata wane yayi kaza, wane bai kaza ba? Ku za ku lissafa mutanen kirki a gari, baka san halin mutum ba, baka san alaƙarsa da Allah ba, baka san ya yake ba. Wannan akwai zalunci a ciki, yana da kyau ga Allah a kyauta a daina. Don haka babu tuhuma, babu mummunan zargi ga wanda yake koyar da karansa a inda na farauta ne. Wannan shine ya kawo mu cikin wannan abu ko? Kar ka ɗauki duk wanda ka gani da karen yana koyarwa ka ɗauke shi kuma mutumin banza. An gane? Yawwa, la'alla mai wanda ya halatta ne yake yi, ba wanda yake bai halattan ba ne. In kuwa wanda bai halattan ba ne ko yana cutar da mutane, to sai a ɗauki mataki na shari'a wajen faɗakar da shi ko kai shi ƙara gun alƙali. Athamin, na takwas, fihi hujjatun liman abaha bai'a kalbi saidi. Akwai hujja a wannan aya ga wanda ya halatta cinikin, wato saye da sayarwa na kalbas saidi, ko sayarwa ko saye, ko kuma sayan ga wanda larura ta kama ya saya. Tunda akwai magana akan a sayarwar, a ce aikinka kenan cinikin saye da karnuka, ko shi ma wannan mun karanta Umdatul Ahkam. Qala, ya ce li'annahu qad la yahsulu lahu illa bidhalika. Kila mutum ba zai samu ba sai haka, dan in ba ta hanyar sayarwar ba ko sayowa ba da kuɗinsa, to ba zai samu ba, ba zai samu wanda zai bashi kyauta ba. Yana son farautar ko yana son gadin dabbobin ko makamancinsa, ya nemi wanda zai bashi kyauta ya rasa. Kuma shi yanzu ba abu ne da mutum zai tsinta akan hanya ba, don baka san abin da za ka tsinto ba, sai ka tsinto abin da zai cuce ka. To in ana sayarwa sai ya je ya siyo saboda lalurar haka, tunda an halatta masa mallaka. Kun ga mataki-mataki ne, duk abin da za ka mallaka kuwa tunda an halatta maka, to ya za ka yi ka same shi? Sai ka saya. Shi ne abin da yake ɗin. Ina ne? Attasi'u, na tara, fi ishtiratu at-tasmiyati. A cikin wannan aya akwai a sharɗanta ambatan sunan Allah. Me ake nufi da at-tasmiya? Yin bismillah. Me ake nufi kuma da basmala? Ita ma haka? Tasmiya daban, basmala daban. Tasmiya shine bismillah. Yawwa, ai zikir ismillah, ka ambaci sunan Allah ka ce bismillah, iya nan, ba ar-rahmanir rahim. Basmala shine Bismillahir rahmanir rahim. Mun gane? Yawwa. A fihi ishtiratu at-tasmiyati inda irsalil jarihi, lokacin da za a aika abin shi abin da zai farautar, shi dabbar farautar, karen ko makamancinsa, a faɗi sunan Allah, bismillah. Wa annahu in lam yusammi Allah muta'ammidan, Idan da gangan ya ƙi faɗin sunan Allah ba mantuwa ba, lam yabih ma qatala al-jarihu, to abin da wannan abin farautar ko mai farautar ko dabbar farautar ta farauto bai halatta a ci ba saboda rashin ambatan. An gane? Kun ga wani ya nuna ambatan sharaɗi ne, tunda nassi ne na Qur'ani, Allah ta'ala ya ambata, ko umarni ne, wadhkuru smallahi alayhi, ko umarni ne shi kuma wal aslu fil amri mene? Al wujub. Yawwa, shi umarni muddin ka gan shi to wajibi ne, sai idan akwai abin da zai kaɗe shi ya kawar da shi daga wajibci. Duk da akwai tattauna ta malamai akan abin da ya shafi a yanka, shin me hukuncin abin in mutum ya manta? To dama ai mantuwa ba a mu'akhadar mutum da shi, amma inda gangan mutum ya bari, ka gani tunda ba za a ci ba, wannan ya nuna me yana nan akan wajibci. An fahimta? Yawwa. Al'ashiru, abu na 10 kuma shine na ƙarshen abin da malai ya kawo, annahu yajuzu aklu ma sadahu al-jarihu, ya halatta a ci abin da kare ko makamancinsa ya farauto, sawa'un qatalahu al-jarihu am la, ko ya kashe ko bai kashe ba. An gane? Ma'ana ko ya an zo an samu ba rai a jikin dabbar da aka kama, to ba matsala, za a ci. In kuma an same ta da rai, to sai a yanka. Yace wa annahu in adrakahu sahibuhu, idan mai dabbar da ya tura farauta ya sami wannan abun farautar, wa fihi hayatun mustaqirratun, kuma da rai, wato abun bai mutu ba. Mun tattauna wannan a baya ko? Yawwa, cewa zance mafi inganci shine in an samu abin da rai. Yawwa, in an samu abin da rai, in dai da rai ba wanda daga an gani misali kayan ciki a waje ko makamancin wannan, in dai ran bai tafi ba kuma akwai motsi, to za a iya yankawa. Yace fa innahu la yubahu illa biha, to baya halatta sai da ita. Ita mai nan yana nufin yankawa. Yawwa, sai a yanka. Kamar kalmar tazkiyan ta fita faɗi ko in ka duba siyakin zancen, in ba haka ba fa innahu la yubahu illa biha. Biha din yana komawa kan me? Bai faɗi, bai ambaci tazkiya ba, to kuma ita ce a mahallin. Musani ba ko akwai wani mai wata nuskar da aka ambata? Babu? Eh, na? Yawwa, akwai illa bi zakatin, dole a samu. Kana jin zancen zaka ji cewa wani abu ya kubce ta faɗi. Illa bi zakatin. A wace nuska ce wannan? Kawo mu gani? Yawwa, wannan in kaga tsohon littafi dama, tsofi-tsofin nan ba na zamanin nan. Na'am? Eh, alaikum bil atiki, in ji alkali. Eh, ya shi nan ko? Eh, aha, fa innahu la yubahu illa bi zakati. Yawwa, to wannan shi yafi dacewa ma, ba illa biha ba, eh, illa bi zakati. Kuskure ne ma gaba ɗaya wannan biha ɗin. Da an ambaci zakatin a baya, to shine zai zama a ce fa innahu la yubahu illa biha, ai bi zakatin. To ba a faɗi zakatin ɗin ba, don haka wannan biha ɗin za a cire sai a sa bi zakati. Illa bi zakati. Tayyib, shikenan. Yace idan wa annahu in adrakahu sahibuhu wa fihi hayatun mustaqirratun fa innahu la yubahu illa bi zakati. Yawwa, kun ji zance ya miƙe. Yawwa, to bai halatta ba sai da yanka. Eh, Don haka in an samu ya mutu ya halatta a ci, in an samu da rai a yanka a ci. Sauƙi daga Allah. Thumma hatta ta'ala ala taqwahu, sannan bayan faɗin waɗannan hukunce-hukunce, Allah ta'ala sai kwaɗaitar akan a ji tsoronsa, a kiyaye dokokinsa. Wa haddara min itiyanil hisabi fi yawmil qiyamati, ya kuma tsoratar akan cewa hisabi fa yana nan zuwa. Eh, hisabi yana nan zuwa. Wa anna dhalika amrun qad dana wa iqtaraba, kuma cewa wannan lamari ne da ya kusa, yana nan dab, ana dab da yinsa. Ambatan waɗannan kalmomi aqiba shay'in min al-ahkami, malamai suna fa'idanto abubuwa da yawa a ciki. Daga ciki yana karantar da mu waɗannan abubuwa da ake karantarwa, a ji tsoron Allah a cikinsu. Kar ka ɗauke su kawai abu ne da aka faɗe shi haka kawai, kana ga ita me ne zancen farauta, ai ɗan ƙanƙanin abu ne. Tun da za a yi maka hisabi a kai, kaga in ka tura baka ambaci sunan Allah ɗin nan ba, kuma kai ƙememe ka ci, ka san ka ci haram, ko ba haka ba ne? Yawwa, to ka ji tsoron Allah, kar ka ci yadda cikinka, kar ka ci yadda ƴaƴanka da matanka haramu. An gane? Idan dabban nan ta je da ka tura kare kenan ko makamancinsa, kaga tana ci, to ka san ba naka ba ne, kar ka ci. In ka ce kai ba za ka yi wahalar banza ba, ka ƙi taƙawa, ko? Yawwa, wannan wattaqullaha sai ka ƙi, sai ka ɗauka ka ci, ka ce ni ba zan wahalar banza ba, amma yi wannan fitowar haka kawai duk a banza, tun da dai ya kashe, ai dama an ce sai ka shiga tawili. Wannan kuma yana daga cikin sharrin son zuciya. In kana so ka kauce wa da'a ga Allah, sai ka ji kana neman fassare-fassare. To ai tun da dai asali an ce in ya mutu ma kawai an halatta mana, to dan ya ci kaɗan ai ba komai, ai shi ma nawa ne, zan iya ma yanka in bashi. Ka fahimci wannan? Nan kana so kai wa shari'ar wayo ne. An riga an faɗa maka in ya fara ci to ba naka ba ne. An gane, ba dan kai yayi ba. To sai ka ɗauki wannan ladabin sai ka haƙura, saboda suna daga cikin sharuɗan da shari'a ta sa maka, tunda Allah ta'ala ce waye mimma amsakna alaikum, alaikum ay li ajlikum, fa idza akalna minhu dhahara lakum annahu laysa ma amsaknahu alaikum, inma amsaknahu ala anfusihim. Ko ba haka ba ne? To sai ka kaucewa fadawa irin wannan. To in wannan mas'alolin an ce ka ji tsoron Allah a ciki, kuma an ce za a yi maka hisabi, dan Allah ina ga mas'alar da tafi wannan, ina ga mas'alar sallah da za ka yi riƙa wasa da sallah, wani ma ba zai sallar ba, wani ba zai zo jam'i ba. Ina ga mas'alar azumi, kana wasa da azuminka, ko ka karya shi, ko ka riƙa yin abubuwan da aka ce kar ka yi a cikinsa. Ina ga wasa da zakka da aikin haji, ina ga wasa da aƙida da tauhidi. Kaga duk baka damu ka bi nassoshin shari'a a kansu ba, kana ganin sai abin da kaga dama za ka bi. To wannan yana nuna maka shari'ar Allah ba can kuloti kuloti ake mata ba, a ɗauki nan a ɗauki nan, a ɗaukar ta ake baki ɗaya. Allah ko da kina yi amfani da kun san can kuloti kuloti wani wasa ne na yara ko? Eh, ina ji ne kun fahimci abin da ke nufi. Yawa, ka ɗauki nan ka ɗauki nan. Yawa. To wannan kar a yi shi a shari'ar Allah. Wattaqullaha innallaha sari'ul hisab. Lalle Allah ta'ala mai gaggawar hisabi ne. Gaggawar hisabi, shin ana nufin ranar da za a yi da wuri za a yi a kare, ko kuwa ana nufin hisabinsa yanzu nan ya kusa zuwa? Kamar malam yayin ishara zuwa ga wannan, ko wa annahu iqtaraba, ko dana wa iqtaraba, ka annahu kaman yayin ishara zuwa ga wannan. Yawwa, azhar dai shine gaggawar gama hisabi, cewa Allah la yu'jizuhu shay, kuma baya hana wancan din, tunda dai ya ce za a hisabin, to ai tunda aka faɗe shi kamar maganar sa'a ne, tunda aka faɗi sa'a To iqtarabati sa'atu wa shaqqa, ko ba haka ba ne? Ita sa'ar kusa take. To haka nan hisabin ma a kusa yake. Duka zancen dai zai ɗauku zai tafi. Yaqulu Allah ta'ala. Wa alaikum assalam.
Malam, akwai matsaloli guda biyu.
Na'am.
Ta farko malam, akwai masu yin farauta da tarko.
Na'am.
Ba da kare ba.
Na'am.
Za mutum zai je ya sa tarko, sai ya je can wani guri ya koro dabba.
Na'am.
In ya koro ta ta shiga tarkon, sai ya zo ya tarar ta kama ko bai kama ba. Wani zo ya tarar da shi wata girma har ya kama, ya sha wahala, ya mutu.
Na'am.
Wani kuma yana sawa ne ma sai bayan wani lokaci sai ya je ya gani ya kama ko bai kama ba.
Shi yana cikin ala, tunda dai an ce wani hawihi. Yawwa, in mutum ya yi bismillah ya sa shi a inda zai yi, ba matsala insha Allah, tunda kaga ya halatta ka yi da harbi ko? Yawwa, amma irin wannan mutum sai ya kiyaye kada ya wahal da dabbar ta je ta mutu da wahala, ya zama ba iya wannan kamun ba ne da aka yi mata. Yawwa, tunda wani lokaci sai kaga har sai ta kumbura ma ta lalace, kaga ta zama mushe tunda ta ɓaci, za ta iya cutarwa. Yawwa. Wa alaikum salam.
Hatsarin masu riƙe sama da ɗaya.
Masu riƙe kare Na'am.
Kenan duk guda ɗaya ne za a yi musu cire musu wancan ladan kenan? Mutum yakan ajiye kare biyar, uku a gidan.
A'a, ya danganci idan duk na farautan ne, in duk wanda suka halatta ne. Yawwa, ba matsala ba ce. Yawwa, ba wai sai guda ɗaya ba. Ya ba da kare ɗaya ake farauta.
Suke ajiye su ba don farauta.
A wanda suke ajiyewa ba don farauta ba, haka kawai don jin daɗi. Ya yi da ɗaya da ba ɗaya ba duk bai halatta ba. Gaba ɗaya sai an cire. Ko kai kana nufin wato akan kowanne kare sai an cire biyu? Eh, oho, kawai mu karen dai kawai. Eh. Na'am. Na'am? Na'am. Ilimi? A'a, ba shi karen za a saya. Eh, sai kai ka koya masa. Yawwa. Kai ai domin kai din kana da tsarin ka, kai ne mai koya masa yadda zai rayu da kai. Ko idan ka ɗauko shi an masa wani training ɗin daban, in ya ɗabbaka maka a gida kila ba za ku daidaita ba. Ko ba haka ba ne? Da kai ne za ka yi training ɗinsa ya san gidanka, ya san hanyar da za ku bi, ya san tsarin ka, ya san komai. Yawwa. Shine abin da ake mai ta'alimin. To ya qulu Allahu tabaraka wa ta'ala, mu ji aya ta 5 da lokaci, minti 5 kawai. A to kawai gara a tsaya. Ko? Yawwa. Ina gara mu tsaya minti 5, wannan ya wadata. Za mu tsaya anan insha Allah ta'ala, da fatan Allah kai mu gobe sai mu shiga aya ta 5, suratu al-ma'ida insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka a rayuwar mu baki ɗaya. Allah kuma ya karɓi ibadunmu. Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani, ya ba mu ikon amfani da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Wannan yaƙe-yaƙe da ake, muna roƙon Allah ta'ala ya dakatar da su. Dole ne mai addu'a ga ƙasar Makka, Saudi Arabia, Allah ya tsare ta daga kowane sharri. Allah ya sa babu abin da zai cuci musulmi da musulunci, domin mun sani, domin duk waɗannan abubuwa da ake yin su ana yi ne domin a dakatar da musuluncin da yake fitowa daga wannan wuri, sawa'un daga gefen wannan su Amerika da Isra'ila ko daga gefen Iran. Babu ɗaya daga cikinsu da yake son musuluncin da ake a wannan wuri. Kuma kowace irin dabara za a iya yi a kulla kowane irin sharri da wurin zai zama wurin tashin hankali. Haka muna roƙon Allah ta'ala ya dakatar da waɗannan abubuwa da waɗannan hare-hare. Allah ya mai da zaluncin kowa kansa. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.